Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV. A yau wannan tasha tamu za ta ci gaba da kawo muku karatun da ake gabatarwa na faruwan zuwan asalin zuwan Wahabiyawa Salafawa 'yan Izala Najeriya, wanda a yau an gama da zuwansu Najeriya, an ci gaba da shiga cikin faruwarsu a duniya, wato faruwar Wahabiyawa Salafawa 'yan Izala a duniya, wanda a yau za ku ji yacca babban shehun Izala ya kafirta duk wanda baya tafiya baya bin aƙidarsu ta Wahabiyanci, inda a ƙarshe ya ba da umarni ya sa aka dinga kashe duk wanda baya wannan tafiya ta aƙidar Wahabiyanci, Salafiyanci, Izala, wanda har da wanda ma ɗan ba ruwana ne, shi baya Izala, baya Wahabiya, baya Salafiya, baya kuma ɗariƙa, gaba ɗaya ya sa aka kashe su, cewa in dai mutum ba wannan aƙidar tasu yake ba to a kashe shi. Insha Allahu yanzu duk za ku ji yacce abubuwa suka ci gaba da faruwa daga wa'annan zaratan matasan namu, Sayyidi Muhammad Awwal Zaki Jos da Sayyidi Ibrahim Salisu Muhammad. Insha Allahu kafin mu haɗa ku ga malam, wanda yake sabon zuwa wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV sai ya ƙoƙari ya danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar an ɗora sabon bidiyo za a sanar da ku. Sannan a ƙoƙari a danna mana alamar like, sannan a yi sharing, a yaɗa wannan karatu zuwa sassa daban-daban domin al'umma su amfana. A yi sauraro da kallo lafiya.
Wadda malam yake mana mai taken faruwar wahabiyanci a duniya. Za ka ji tarihin kafuwar Izala a duniya tun daga inda ta fara, mashayarta ta farko, ta biyu zuwa ta uku, aka shigo yanzu har cikin Najeriya, yanzu da muke cikin Najeriya, kuma za ka ji tarihai abubuwan da baka taɓa tunani ba. To ga wanda dai suke bibiya sun riga sun sani, yau dai cikin ikon Allah gashi muna cikin halka ta 11. A cikin halka ta 11 kuma muna cikin Najeriya. To ba mu sani ba yau za mu hulla wani waje ne ko ba za mu hulla ba, ga dai malam yana tare da mu. Saboda haka kafin in haɗa mu da malam, yan uwa, kira na guda biyu ne. Na farko, ina kira ga masu yin comment na zagi. Ni ba sarki zaki ba ne ba. Duk wanda ya yi mana comment na zagi, zan yi blocking ɗinsa ne, ba ruwana ne. Na biyu kuma, da Allah a dinga yin sharing. Yawa, da Allah a dinga yin sharing. Ni ma yanzu zan fara na sharing. Da Allah a dinga yin sharing saboda abin ya isu zuwa ga mutane da yawa. Duk wanda ya kai sharing ya ji ya shirya a sababinka, to kai ma ka san fa cewa Allah Ubangiji Madaukakin Sarki zai baka ladan yaɗa da'awa, zai baka lada na yaɗa da'awa. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, masu kallo, ga mu ga malam. Malam, warahmatullahi.
أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبو بكر الصديق، عمر الفاروق، وعثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، والستة الباقية، وسعد وسعيد وطلحة وزبير وأبو عبيدة بن الجراح وعبد الرحمن بن عوف، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن برزخ المختوم، قطب المختوم، غوث الأغواسي، نبراس القلوب، أبو إسحاق باي برهم إنياس. ورضي الله عن شيخي ومربي ومشربي وفخري وملاذي وأديبي ومسري وتاج الشيخ الأعظم الذي بورك الله في سابع وسلسلة في الظاهر والباطن، أبو الكسوس وأم الخير في فلا شيخ محمد الجسوي القائل: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. القائل: انظر رسول الله، إن كسرت في وصفي فإن جمالكم لن يوصف. القائل: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, Sheikh Malam Ibrahim, dukkan yan uwa masu sauraron mu da masu kallon mu a duniya baki ɗaya, ina mana sallama irin addinin musulunci kamar da ya gabata. A yau, kamar da Malam Ibrahim ya faɗa, a wannan shafi mai shafin Sarki Zaki MKK America. Za mu ci gaba da karatu wanda muke gabatarwa, faruwan wahabiyanci a duniya. Yau halka ta 11 kenan, wanda satin ce ya kamata mu yi, amma saboda wasu uzurora da sauransu Allah tabaraka ta'ala bai yadda ba. Ba kuma insha Allah li kulli shay'in waqtun, komai lokacin sai za a yi, in ma ana so in ma ba a so, shi Allah maqadir ɗinsa ba ya canza. Karatun da ya wuce mun yi magana, mun koma Najadu, muna Najadu, mun tafi ɓangaren menene hadafin shi Muhammad bin Abdul Wahab da kuma tasowarsa da kuma yadda da ya dinga jara'a wa malaman musulunci da addini, ya dinga ma addinin hawan kawara da sauransu. To amma yau mun tsaya a gurin Ibn Abidi, wanda Ibn Abidin ba Hanafi ne, ɗan mazhaban Hanafiya ne, wanda mazhaban Hanafiya ita ce mazhaba na farko, ko in ce shine malamin malaman mazhaba ɗin, kuma saboda shine yana daga cikin malaman Imam Malik bin Anas, kuma bayan haka malami ne wanda duniya ta yadda da shi. Mazhabar suna daga cikin mazahib wanda suka zamana shahararru a duniya. To shi Muhammad dan Abdul Wahab, ga abin da Ibn Abidin yake faɗa a kansa a cikin littafi mai suna Darul Muhtar ala Durril Muhtar, afwan, Raddul Muhtar, afwan, Raddul Muhtar ala Durril Muhtar, sifili na 4, shafi na 262, wanda ke cewa matsalabin Muhammad dan Abdul Wahab shine al-khawarij fi zamanina. Shi Muhammad dan Abdul Wahab shine khawarijin zamanin su, ji shi Ibn Abidin. Qaulihi wa yukaffiruna ashabu nabiyina, suna kafurta, maganarsa yana
To. Yana kafirta sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawa, network ya dawo ba da network na ga ya ɗauke.
A normal ina gani ni ina ji.
Okay. Yake cewa shine ba khawarijin zamanin su. Shine ba khawarijin zamani, sannan kuma ya ce suna kafurta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ibn Abidin.
Inji Ibn Abidin ya ce wa yukaffiruna ashabi nabiyina, suna kafurta sahabban sayyidina Rasulullahi. Su khawarijawa kenan. Yace alimtu anna hadha ghairu shart fi musamma al-khawarij, bal huwa bayanun liman kharaju ala Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Yace wanda sai kafirta sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba shi ya shine kadai alama, ba shine sharadi na cewa a kira mutum ba khawariji ba. A'a, wayanda suka yi fito na fito da Sayyidina Ali bin Abi Talib suna ake kira khawarij. Wa illa, ya ce idan ko ba haka ba, fa yakfi fihim i'tiqadihim min kafara man kharaju alayhi. Yace itiqadin Muhammad bin Abdul Wahhab da almajiransa na Wahabiyya da ƴan izala, dalilin da zai tabbatar maka da cewa su ne khawarijawa na zamaninmu a yanzu, na farko shine suna kafirta dukkan wanda ya saba da su. Duk wanda ya saba da su to kafiri ne.
Yace to wannan Ibn Abid ya ce wannan shine alama na farko cewa shine su ne khawarijawan zamanin tun daga zamanin sa zuwa yanzu, mu ma mun san su ne khawarijawa na zamanin.
To fa.
Wannan Ibn Abid.
Na'am.
Mun karanta can baya, Musa ya ce in ba manta ba, ko halka ta uku zuwa ta huɗu, idan mun da bibiye mu kaji abin da Mr. Humphrey ya faɗa cewa suna kafurta sahabban manzon Allah, har inda yake cewa shi ya fi Abu Hanifa ma ili, yadda yake cewa ana aftahu min Abi Hanifa. Wannan mun wuce shi baya. Wannan ina son tunda mun dawo na jatu, to mu warware wasu abubuwa daga ciki. Yace kama wa fi zamanina fi atba'i Muhammad ibn Abdul Wahhab allazina kharaju min Najd wa taghlabu ala al-haramain. Yace kamar yadda ya faru a cikin zamanin mu a yanzu akan mabiya Muhammad dan Abdul Wahhab wayanda suka fito daga Najd. Yace wa taghlabu ala al-haramain, wanda sun yi galaba akan haramain sharifain, cewa su ne yanzu a can sun fi nasara, sun fi yawa a can, kusan ma su ne suke tafiya. Wa kanu yantahiluna mazhab al-hanabila, ya ce suna intiqadi, suna rataya da mazhaban Hanabila, ma'ana Imam Ahmad bin Hanbali. Kasan malamin mahaifinsa ba Hanbali. Mahaifinsa babban malamin Hanabila ne, wanda duniya ta yadda malami ne a wannan zamanin, wanda za mu zo mu faɗa abin da suka faɗa a kai. Ya ce lakinnahum i'taqadu annahum humul muslimuna, ya ce amma sai dai sun itikadin su kadai ne musulmi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Wa anna man khalafa itiqaduhum mushrikun, duk wanda ya saba da itiqadin su, abin da suke da shi da aqidar su, aqidatul wahabiyya, al-aqidatul fasida, duk wanda ya da wannan, wanda ya saba da wannan, shi mushriki ne.
Na'am.
Wastabahu bidhalika qatl ahli sunna, sai suka juya suka halarta kashe Ahlus sunna. Qatala ulama'ihim, sun kashe malamai na sunna, malaman sunna sun yi ta kashe su. Hatta kasara Allahu shawkatuhum wa kharabu biladihim wa zafara bihim Asakir almuslimina ama. Wanda sun kashe Ahlus sunna, sun kashe musulmai mawatan, da wanda akwai malami ne da wanda ba malami ba ne, in ka ce ka da ɗan ba ruwanmu jika sai da ɗan Abdulwahab ya haɗa ya kashe su. Da Allah Malam Ibrahim, menene bambancinsa da Boko Haramun? Akwai bambanci?
Gaskiya babu.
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 Boko Haram sun kashe 'yan ɗariƙa, sun kashe 'yan shi'a, sun kashe waɗanda ba 'yan ba ruwanmu, da ƙarshe ma da suka riƙa sun kashe hadda wahabiyawan ma, sun kashe 'yan izala. Tunda ba su goya masu baya a wannan itikadin nasu ba. Akwai wani malami da ya raddi akan waɗanda suke raddi wa Muhammad ibn Abdul Wahhab. Wa afwan, malamin da ya raddi ga a waɗanda suka ce Ibn Taymiyyah kafiri. Ka san akwai malamai, ni na san malami sama da malamai 30 waɗanda suka ce Ibn Taymiyyah kafiri ne ba musulmi ba ne. Itiqadan da nassin Qur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kai itiqadin suka fita da shi. Saboda haka malamin
Ibn Taymiyyah ba musulmi? A'a, akramakallah, ina zuwa. Malamai fa na addini, malami sama da 30 sun ce
sama da 30 suka ce ba su ma da Ibn Taymiyyah musulmi ba ne.
To fa.
Kwanaki na yi karatu akai, akwai wani waƙiyan da ya faru.
Na'am.
Akwai malamin da ya fito a nan pejin. A afwan.
Na'am.
A pejin ko Isha FM ne? Yake cewa Dr. Shettima El Miskin, Maulana Dr. Shettima El Miskin da Maulana Shabakar Madatai Kano, cewa sun kafirta Ibn Taymiyyah, sun zage shi, sun ce kaza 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 kaza.
Har ya ɗauko littafi, ba kira sunan malamin ba, amma kuma karatun na yi na ba da malami da ya fito da wannan, sai na ce to abu mamaki, wannan ba abu mamaki ba ne. Da kuma maganan Sayyidi Sheikh Abdul Fathi Athani At-Tijani Bauchi da yayi magana akan aqidar Ibn Taymiyyah, shine sai ya haɗa duk ya zazzage su, sai yake cewa a Ibn Taymiyyah ya tabbatar musulmi ne. To ina bincike akan wani abu, sai na fito da cewa Ibn Taymiyyah malamai sama da malamai 30, sama da malamai guda 30 sun ce Ibn Taymiyyah kafiri ne. Sama da malamai 30, na fitar da malaman gaba ɗaya da sallan can da ya wuce. Wannan an yi sallah washe gari ko ranar sallah ne karatun namanta a feji ba a jinka.
A cikin littattafansu suka faɗa haka?
Amma ka san Albani ya ce Ibn Taymiyyah kafiri ne? Albani Bature?
Akramakallahu. Albani ba mabiyin Ibn Taymiyyah ba ne?
Albani ƙwarai kuwa, akan fana'un nari. Ka san Ibn Taymiyyah ya ce wuta ba zai kare ba. Ai, wuta zai kare, za a fitar da yan wuta a cikin wuta da sauransu. So ya kafirta Ibn Taymiyyah akan wannan matsalar, wanda ina da littafi akai, wanda ba shine in muka zo kan Albani din da in muka zo rikicin su za mu warware duka wayannan insha Allah tabaraka ta'ala, da rikicin Bin Baz da Albanin duka in muka zo kan insha Allah tabaraka ta'ala. Dan daga Najd yanzu mun koma ƙasashen Larabawa da ƙasashen Turawa kenan. Najeriya mun gama da su saboda ba za su iya fitowa su yi magana ba, sun buya a bayan wayansu, amma kuma na tura musu cewa lallai ɗaliban su su binciko musu ba sabazar. Saboda haka abin da ya faru da shi kenan. Amma akwai littafi, zan ba da wani littafi guda ɗaya, tafsiri ne, Hashiyar Jalalaini. Akwai a Sheikh Ahmad Sawi Al-Maliki, hashiyan da ya na Jalalaini a sifili na 3.
Na'am, na'am. Na'am.
Ɗaba'an Mu'assis, wanda Darul Ulumi Damashq ya faɗa ƙarƙashin ayan Qur'ani afaman zuyina lahu su amalihi fara'ahu hasanan, yake cewa kila hazal aya nazalat fil khawarij allazina yahrifuna ta'wil alkitabi was sunna wa yastahilluna bidhalika dima' almuslimina wa amwalihim kama huwa mashahid al'an fi nazairihim wa hum firqatun bi ard al-Hijaz yuqalu lahum al-wahabiyya. Yace wannan aya na magana akan wahabiyya ne, wanda suka kashe mutane suka yi sauransu, amma yanzu wahabiyawan sun ciccire wannan a cikin hashiyan littafin Jalalaini din da ya rubuta, saboda haka sun ciccire, amma ba sun cewa iyayenmu sun mallaka ba, sannan kuma da malamanmu da sauransu. Saboda haka ko da littafin shi Abubakar Mai ka duba wannan littafin, gashi nan.
Awasimul Ummatul Muhammadiyya min al-Qawasim al-Wahabiyya.
Min qawasimul Wahabiyya. Yawa, wanda yake cewa al-musamma Akhta'ul Wahabiyya fi haqqi Allah wa haqqi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, zaka same shi ya baka dukkan reference da duke kamata a bayan ya ba da shi a ciki. Saboda haka wannan su ne wahabiyawa, su suka yi wannan aikin. A taƙaice wannan shine abin da ya faru, malamai sun tabbatar da wannan. To yanzu abin da nake so shine, shin Muhammad bin Abdul Wahab ya kai matsayin da ya kamata ya ijtihadi a ilimi? Ya kai matsayin da ya kamata ya fatawa a musulunci? Ya kamata ya yi fatawa a duniya, duniya ta karɓe shi a ilmance fa, ba a ta'addance ba ko kuma a labarance. Kila malam ya gane abin da nake nufi.
Wai a ta'addance, na fahimta haka.
Masha Allah.
Wai misali ilimin sa na addini ya kai matsayin ya zama mujtahidi?
Eh, haka. Ma'ana ya kai a matsayin a addini yayi. To za mu ji daga bakin su, shin a ina yayi karatu ne? Za mu ɗauki littafin su na Wahabiya. Labule ne haka.
A buɗe nan gefe. Eh. Saboda haka idan ka shiga cikin Shamila ka tambaya cewa a mata wulida Muhammad bin Abdul Wahhab wa aina qara'a, yaushe aka haife shi, mana ka shiga tarihinsa kawai. Suka ce wulida fil Uyainata wasu najat.
Eh, Google ko Al-Maktabatu Shamila. Google ko
Al-Maktabatu Shamila, ko Google ka shiga za su baka. Ko Google yanzu ka danna Google ka rubuta za su baka. Suka faɗi gashi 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 haihuwansa, an haife shi 1115 kamar da muka gabatar baya, wanda ya daidai da miladiya 1703, wanda ya ce li'asat yansibu ilaiha adadun min ulama din kana jadduhu Sulaiman bin Ali bin Mushrif min ashhar ulama fi jaziratul arabiyya. Kakansa Sulaiman ya daga cikin malaman da suka shahara a jaziratul Arab gaba ɗaya fi asrihi, a zamaninsa. Wa kazalika kana waliduhu aliman faqihan ala madhhabi Imam Ahmad bin Hanbal. Sannan mahaifinsa malami ne faqih, masanin fiqh a mazhaban Hanbaliya. Yace wa ahadul qadatil ma'rufin, ɗaya ne daga cikin alƙalai sanannu a ƙasan ala mazhabin Hanabila, a mazhaban Hanabila.
Na'am.
To sai mu je ta'alimul Qur'an. Yayi karatun Qur'ani wa hafazahu, ya haddace Qur'ani ala zahari qalbihi, ala zahari qalbi, wa umruhu 10 sinin, yana shekara 10 da Qur'ani. Wa qara ala abihi fil fiqh, yayi karatun fiqh a gurin babansa. A gurin waye? A gurin babansa. Waye malamin sa na fiqh kenan?
Babansa.
Masha Allah. Da mu bari mu tambayi baban, shin ya san fiqh? Akwai ɗaya daga cikin malaman duniya da suka yadda, shin baban shi ya yadda ma ya san fiqh ma tukuna?
Akar makallahu.
Ba ci a gurin baban shi karanta ba?
Babansa ya yaye shi ko a ilimin fiqhun ko bai yaye shi ba?
Ya yaye shi ko kuma shi ya gudu ne?
To akram kallah.
To. Sai mu koma gurin mufti na Hanabila ɗin har yanzu. Ba babansa da masa Hanabila ba ne? Wa qawlu mufti al-Hanabila bi Makka inna Aba Muhammad ibn Abdul Wahhab kana ghadiban alayhi li'annahu lam yattahim bil fiqh. Babansa na fushi da shi. Babansa yana mene? Yana fushi da shi. Ana tare da ni, Malam Ibrahim?
Ana fahimta.
Inna Aba Muhammad bin Abdul Wahhab kana ghadiban alayhi. Baban shi yana fushi da shi. Me yasa yake fushi da shi? Yace li'annahu lam yattahimma bil fiqh, saboda bai ba wa karatu fiqh muhimmanci ba, ma'ana ba fiqh ba ne. Ma'anahu annahu laysa min al mubarrizin bil fiqh, ma'ana baya daga cikin al mubarrizin wayanda suka bincike suka san ilmin fiqh duk baya daga ciki a duniya. Wala bil hadith, haka nan bai da ilimin hadisi. Yace inna ma da'awatuhu shazatun shaharatuhu, da'awarsa shaz ne kawai, shaharar da'awarsa shaz ne kawai. Thumma ashabuhu ghalaw fi mahabbatihi, sannan almajiransa suka yi guluwi a cikin sansa. Fasammuhu shaykh al-islam, suka ambace shi da suna wai shi shaykhul islam wa mujaddid, kuma wai shi mujaddidi ne. Tabban lahu fa tabban lahu. Kai kaitonsu sun halaka, sun bata. Falam yatarajjamahu ahad min al-mu'akhirin al-mashhurin fi al-qurun ath-thani ashara min Bil Tabriz fil fiqh wala fil hadis wala fil hadis. Babu ɗaya daga cikin malamai na duniya a zamaninsa na ƙarni 12 wanda ya rubuta littafi ya ba da shaidan ijaza, shaidan cewa Muhammad dan Abdul Wahab malamin fiqh ne, babu. Ba wanda kuma ya ba da shaidan shi malamin hadisi ne, babu. Wannan ina ga ba ko ɗaya babu ba.
Na'am.
To tunda babu, ya kamata to sai mu tambayo malaman duniya musulunci kuma yanzu. Shin wanda ba malamin fiqh ba ne, ba malamin hadisi ba ne, kuma ba malamin tafsirin Qur'ani ba ne, dan na tabbata ba dan Qur'aniyun ba ne. Dan Qur'ani mun ji ga shaida nan ya samu Qur'ani a gun mahaifinsa. Yayi karatu a gurin wansa Sulaiman, a Sheikh Sulaiman, sannan yayi karatu a gurin mahaifinsa da ƙwarai da fiqh, sannan sai ya bazama sai tafi Saudiya.
Shekara.
To amma ka san 'yan Saudiya ma sun koro shi, wanda ya karatu ya tafi karatu a gurin nasa ya fito da aqida fa da koro shi suka yi, kamar yadda aka kori Albani Bature a Saudiya, su bin Bazu suke cewa a gurin mu ya zo ya fara ɗanɗanin ilimin hadisi, kuma ya zo yana kare ta hadisi yana musa. Za mu zo. Lai wahabiyawa kuna da aiki. Wannan abin da muke yi muna son su shirye.
To malam,
Na
ka ce Saudiya sun kori shi Muhammad bin Abdul Wahab.
Daga Najadu ai ya tafi Saudiya ne. Da suka fara rikici da mahaifinsa, da rikici da mahaifinsa sai koma can ɓangaren Saudiya.
Na'am. Na'am.
Za mu zo kai wannan can daban ne. Ina son yanzu duniya ya kamata ma a karɓi maganarsa ne ma a fatawa a duniya. A ce yayi magana kaza a ilimi. Ya kamata a karɓa, shi ne nake so mu tabbatar a gurin malaman musulunci.
Na'am, na'am. Na'am.
Menene ma'anan fatawa? Al-mufti, al-ifta. Ma'anar al-ifta shar'an, ma'anan mai fatawa a shari'a, ya akhuzu mimma qala bihi ulama al-fiqh wa usulihi. Yana mutum zai fatawa yana ɗauka ne daga cikin abin da malaman fiqh suka ce da malaman usul. Annal ifta bayan hukumin Allah ta'ala bi muqtada al-adillatu shar'iyya. Idan aka ce mutum zai fatawa, to abu ne wanda yake mutum zai ɗauki dalili, zai itiqadi, zai ɗauki, zai koyi da Qur'ani, abin da ya zo a shari'ar musulunci, Qur'ani da hadisi manzon sallama, ala jihatil umumi wa shamul. Duk abin da zai faɗa to zai auna menene malaman fiqh suka ce akan wannan matsala, nassin Qur'ani ne kaza, to me malamai suka ce akai kafin yayi fatawa. A ka'idan fatawa ke.
Sai mutum kaga ya san Qur'ani sosai, ya san hadisi sosai.
To na farko dai kuma ya san fiqh. Mutumin da bai san fiqh ba, bai da shaidan fiqh, ya kamata yayi fatawa? Kaga a shari'a ba zai yi fatawa ba.
Na'am.
Akwai Imamu Shatibi yana faɗa a cikin littafinsa Al-Muwafaqat, sifili na 4, shafi na 240 daidai, da abin da ya kama da aka wa ba da fil fatawa al-mujtahid bi tasrif. Yace al-mufti qa'imun fil umma, shi mai fatawa yana tsaye ne a cikin al'umma, maqaman nabi sallallahu alaihi wa sallam, a kujeran annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Li'anna al-ulama warathul anbiya, saboda malamai magada annabawa ne, kama ya dillu alaihi hadisi asharif, kamar da hadisi ya zo ya nuni akai, hadisi ingantacce, innal ulama warasatul anbiya wa innamal anbiya lam yarithu dinaran wala dirhaman wa innama yarithu al-ilm. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa cewa su malamai magada annabawa ne, su annabawa ba su gaji dinari ko azurfa ba, abin da suka gada shine ilimi.
Ana tare da ni aka kalla?
Ana ce ina saurara.
Saboda tunda malami ne zai yi fatawa, to yana kujerar manzon Allah ne. To wanda ke kujerar manzon sallama bai san ilmin hadisi ba, bai san ilmin fiqh ba, anya a ta lai don fa akwai matsala fa. Kaga zai mulmulo abu daga ajunsa ne ya faɗa mutane.
Ba hadisi ba fiqh ba tafsiri.
Ko ba haka ba ne? Haka nan
Zai fara fatawa da ra'ayi kenan.
kaga daga ajunsa zai ɗauko magana ya faɗa. Haka nan a cikin at-targhib wa tarhib na Imam al-Munzir da irin wannan ruwaya da ƙarin ruwaya makamancin haka.
Gaskiya ne. Na'am.
Wace wali annal mufti na'ibun fi tabligh al-ahkami, ya ce mufti mai ba da fatawa na'ibi ne na isar da hukunci. Fa fil ahadith sharifa, ya ce ya zo a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi mai tsarki, mai girman daraja, saboda maganar sayyidina Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam. Ala manzon Allah sallallahu alaihi ya ce la yablughu ash-shahid minkum al-ghaib, wanda yake nan ya isar da saƙon wanda baya nan. Ma'ana wanda yake nan Annabi sallama ya faɗi magana, to ya isar wa wa'inda ba sa nan a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga magana manzon Allah ne. Imam Bukhari ya rawaita yake cewa khutbar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Amina, a nan manzon sallama ya faɗi wannan. Yace ballighu anni walau aya. Manzon sallama ya ce ku isar saƙona ko da aya ɗaya ne. To irin wayannan maganganu dai na manzon Allah sallallahu alaihi hadisai suna da yawa a kansa, wanda akwai almaraji sabiq abin da aka ambata a cikin mutanen Banu Isra'ila. Sannan an rawaita har yanzu Ahmad ya rawaici wannan hadisi, Imam Tirmidhi ya rawaita, ya ce manzon sallama yake cewa tasma'una wa yasma'u minkum wa yasma'u mimman yasma' minkum. Ku ji, a ji daga gurin ku, wanda ya ji daga gurin ku shi ma ji daga wani ya ji daga gurin sa, haka dai haka za a tafiya har ila ne ba sallahu kiyami. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Hakim an Ibn Abbas wa huwa hadithun sahih. Yace hadisi ingantacce ne. Wa idza kana kazalika fa huwa ma'ana kaunihi qa'iman maqaman nabi. Shine ma'anan cewa wanda zai fatawa yana tsaye ne a kujerar manzo Allah sallallahu alaihi. Manzo Allah sallallahu ya taba yakan musulmi. To dan Abdul Wahhab ya yaka, mun karanta baya. Wannan mu kujeran Annabi Muhammadu ne, ba na Annabi Muhammadu ba. Ba kujeran manzo Allah ba ne.
Gaskiya akwai kuskure a nan.
Kusakurai, in kace kuskure ɗaya kenan. Kusakurai Malam Ibrahim, kusakurai.
Ko gangan.
Yawwa, a karmakallah.
Ya karmakallah.
Imam Nawawi ya kawo cikin Al-Majmu yake cewa makanatul ifta, muqami wanda zai yi fatawa, kuma sannan ya kawo cikin sharhin Mushaf na Ash-Shirazi ya ce ilam anna al-ifta azimul khadar kabirul mawqi kathirul fadl. Yace ka sani shi ba da fatawa, ya zama mutum ya zama mufti mai fatawa yana da girman haɗari kuma
Gaskiya ne.
mai girman aukuwa ne, sannan kuma yana da yawan falala, saboda wanda ya tsaya a kai ya tsaya a kujerar Sayyidina Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam, kujerar annabawa. Wa qa'imun bi fardil kifaya, wanda ya tsaya akan wannan yana tsayuwa ne akan fardul kifaya, lakinnahu mu'ridun lil khata. Fardul kifaya ne yin fatawa, ba fardul aini ba ne. Duk wanda yake da dan a nasba da ilimin fiqhu ya sa abin da ake kira da fardul kifaya, rafa an baki ko idan aka samu mai yi to ba dole sai wani ya yi ba.
Na'am.
To saboda haka duk abin da Muhammad ibn Abdul Wahhab ya faɗa, billahi lazi duk fata wanda ya bayar, wallahi tallahi inda yayi daidai din, ba za mu ce duka kuskure ba, amma inda ya daidai din kafin a haife shi an yi. Me ya kamata ya bi? Wata bi'u sabila man anaba ilayya. Wannan kawai shi.
Gaskiya ne. Ittabi' sabila man anaba ilayya.
An ga fahimci abin da nake nufi?
Na'am.
Sauran kuma a cikin kashi 100, 89.9 wallahi gaba ɗaya kuskure ne.
Na fahimta akramakallah.
Wanda wasu daga cikin Allah ya kadarta zan bujuro da su wallahi a cikin fatawansa. Kai 99.9 na fasa 80, 99.9 in ya ce maka Allah ɗaya ne kawai, wannan shine daidai. Amma ko akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, billahi kuskuren sun fi yawa. Sallah an kai matsayin da fa Muhammad ibn Abdul Wahhab sai daidai ne yin sallah.
Akramakallah.
Yace sallah ba farilla ba ne.
Kamar ya?
Shi yasa Malam Ibrahim na faɗa maka cewa addinin mu da addinin yan izala ba ɗaya ba ne. Allah mu da Allah Wahabiya wallahi ba ɗaya ba ne.
Ah.
Annabi Muhammadu mu da nasu ba ɗaya ba ne. Sallan mu da nasu ba ɗaya ba ne. Zakkan mu da nasu ba ɗaya ba ne. Hajjin mu da nasu wallahi ba ɗaya ba ne. Duka philosophy system da gani wallahi tallahi akwai bambanci, kuma kowanne ina da littafi a kai.
To akramakallah, to ai ne yake Sai ka ce wani ɗan haƙiƙa ya ce sallah ba
Ba farilla ba ne.
farilla ko lokacin da ba farilla ba ce.
Ai akwai lokacin da ya daina sallan asubahi, za mu zo mu fita da shi. A lokacin mutum inda ya daina sallar la'asar ma sai ya gana ma zai fito.
Kai.
In mutane suna nan sai yayi, amma in ba mutane bare fito ba. Alan wallahi tallahi muna faɗa ne dan su shirya. Suka tauna aƙida fas ce, in kuma sun ce aƙida ne mai kyau to su fito su kare. Su fito su ce duk abin da na faɗa halka 10 ɗin nan da ya wuce zuwa yau na 11, su ce su warware, ko kuma wani fito ya ce duka ba abin da na faɗa ba haka ba ne, ga dalili ga dalili, to sai in ga yaya mustawansu a karatu. Dan ba za mu zo mu ce bata mana lokaci mu yi wata da watanni muna karatu, mu ci zo ce ƙarya ne, sai a bishe ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya, Allahu akbar, Allahu akbar, ya zama wasan yara ke.
Akramakallah.
Idan ya zo aka jijjiga shi aka ji ya kamata, to sai a bi shi.
Amma dai akramakallah gaskiya wannan abun ya
Na
wannan abun ya dake ni sosai. Ya kamata in fahimta in
assalamu alaikum. Bana jin ka sosai.
ba a jina
Bana jin ka sosai, sama sama nake ji.
cewa ne ya kamata na fahimta na gane wannan abu.
Na'am.
Akwai lokacin da baya sallar asuba, kuma akwai lokacin da baya sallar la'asar, kuma ya ce sallah ba dole bace ba.
Ƙwarai. Eh.
To misali ni a abin da nake tunani nake gani cewa tunda ko da ba mu ce masa malami ba, za mu ce yana da nisba da neman ilimi saboda ya fara neman fiƙihu a wajen mahaifinsa da dai abubuwan da ya dai ba za a ce jahili ne gaba ɗaya ko ina ba.
Eh. Eh.
To ba zai yiwu a ce malam to shi wani kamar wace shubuha ya dogara da ita na akramakallah da ya yawwa ya dogara.
Haka ne. Ba damuwa. Watar ka san da yake bai ƙarfi a fikihun ba ne? Kana ji na? Da yake karatun fikihun nasa bai ƙarfi ba, karatun hadisi bai ƙarfi ba, bai da ijaza a kai, bai zauna ya karatun ba, karatun neman na abinci yayi da yakan mutane, shi yasa bai gano hakan ba.
Na'am.
A nassin Qur'ani aka kawo masa, aka ruɗa shi.
Na'am.
Fa iza da ma'anantum faqimus sala. To da wannan nassin aka rikita shi.
Na'am, ina saurara akramakallah.
Ba damuwa Malam Ibrahim, za mu zo mu bambance, kar ka damu.
I da wannan nassin wai ya dogara akan cewa sallah ba dole bace?
Eh, ai sai ka samu nutsuwa za ka yi sallah. Kuma inna sadaka ala ala kana muna kitaban mawquta. Da wannan da kuma da wannan dai da wa'annan nassoshi ne aka ruɗa shi. Ina irin yan bazatan nan su suka rikita shi. Ka san matsalar in baka gama da iyayenka lafiya ba? Duk mutumin da bai gama da mahaifinsa lafiya, to ka gaya wallahi ka ya rubuta ya aji, wallahi sai ba zai gama duniya lafiya. Ai babu malami ɗaya a duniya ƙwaya ɗaya na izala da izalan ko ina a duniya tun daga kan Muhammad bin Abdullah zuwa ƙasa, babu wanda ya gama da iyayensa lafiya.
To fa.
Ko ƙwaya ɗaya. Ko ƙwaya ɗaya ba. Idan ma da a ce yana izala, baban yana izala, to sai sun samu matsala. Za a ga baban yana izalan gargajiya, shi kuma ya shiga izalan zamani, ya shiga izalan Balalau, ko ya shiga izalan su a izalan salafiya, ko kuma izala 4. Za ka ga wallahi ana wannan rigimas. Amma kuma tabbacin cewa dukkan malaman izala ba sa gama da iyayensu lafiya, kuma suna uwa ka ubanka da iyayensu, suna rikici da iyayensu, kuma kamar da shi Abdulwahab din bai gama da iyayensa lafiya ba. Ka danna mu bidiyon da na tura maka. Zaka video number 1 ka tura, ka danna mun shi. Zaka ji abin da Bello Yabo ya faɗa.
Na Malam Yabo ke.
Yawa zai tabbatar ma duniya da cewa sun ba sai in ya kai iya gurin kawai ka yanke mana mu ci gaba da karatu. Cewa sai da suka yi baran-baran da mahaifinsa, baran-baran, sai dai kuma kuna masallaci.
Wanda ƙungiyar JNI ta yi, sai wasu almajiran Malam Abubakar Gumi sun kai tunanin, to ai JNI inda mutuwa ta mutu, sarakuna sun lalata JNI, ya kamata mu hito da wata sabuwar ƙungiya wadda za ta zuwa ta wa addini aiki.
Game da sauran
To lokacin nan na almajiran Malam Abubakar Gumi sun kai tunanin a hito da Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Kaji hitowa da Izala 1978. Sun kace sun kai lancin na farko Jos. Mallam bai samu zuwa ba matsayin
Malam Ibrahim, ƙaran baya yi sosai. Ƙaran baya fita sosai. Ƙaran ya kasa. Sound ya kasa. Dan sake maimaitawa, afwan.
Wanda ƙungiyar JNI ta yi, sai wasu almajiran Malam Abubakar Gumi sun kai tunanin, to ai JNI inda mutuwa ta mutu, sarakuna sun lalata JNI, ya kamata mu hito da wata sabuwar ƙungiya wadda za ta zuwa ta wa addini aiki. To lokacin nan na almajiran Malam Abubakar Gumi sun kai tunanin a hito da Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Kaji hitowa da Izala 1978. Sun kace sun kai lancin na farko Jos. Mallam bai samu zuwa ba matsayin ubansa ya tura wakili na Malam Lawal Abubakar, shi ya wakilci malam. An haƙirƙiro Izala. Duk wanda an waren mu wanda an Najeriya ya sama da Izala ta taso. Ɗan Izala ya yi faɗa da ubanai. Eh? Haka ne ko ba haka bane? Akan gaskiya. Akan sunnar Manzon Allah ɗan Izala na iya faɗa da ubanai, ya ba ma yana iya ba, ya yi faɗa da ubanai. Duk mun yi faɗa da uwayen mu nan da kuka ganin mu. Eh? Gaba da gaba na tsaya mun kai da babana. Lokacin nan sannan ba a fahimta ba. Kun gane ko? Dan Izala an amshe mai mata, ana batun a sa lalle da ɗaya, an gama komi akan izalan nan, an amshe mai mata. Saboda me? Kila ga wata biɗa an ce ya ce shi tun da biɗa ta lalle bai a tsaya a yi auren nan akan sunna. Shi asabar shi zai zama sababiyar lalacewa auren.
Kaji abin da yake faruwa ko? Saboda kowane malamin izala bai gama da iyayensa lafiya ba. In ma iyayen suna raye, to akwai inda ba sa shiri. Saboda haka shi Muhammad dan Abdulwahab bai kai matsayin da ya kamata a ce ya yi fatawa ilimi. Sannan akwai Addarul Mukhtar lil Hasfi na Imam Haskafi, Al-Haskafi, da hashiyarsa na Raddul Mukhtar na Ibn Abidin wanda suke ce masa Al-Fasik. Yana cewa la yaslihu kitab a cikin Kitabul Qada, juz'i na 4, shafi na 418, yana cewa la yaslihu muftiya li'anna al-fatawa min umur ad-dini wal fasiq ya la yaqbalu qawluhu fi diyanat. Yake cewa shi fatawa al'amari ne na addini, fasiki kuma ba a karɓar maganarsa a cikin addini. To kaga wanda ya zagi, ya yi rikici da iyayensa, ya kafirta dukkan musulmi, ya kawo musu labarin ƙarya, sunansa fasiki. Allah tabaraka ta'ala faɗa da Qur'ani yana cewa bismillahir rahmanir rahim, ya allazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Saboda haka kuma nassin Qur'ani Allah na faɗa cikin sura Ma'ida yana cewa waman lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul fasiqun. Duk mutumin da bai hukunci da abin da Allah ya saukar a Qur'ani da hadisin Annabi Muhammadu ba, to wannan fasiki ne.
Haka Allah faɗa a Qur'ani. Saboda haka Muhammad dan Abdul Wahhab duk abin da ya dinga kafirta mutane da shi ba abin da za su saukar ba ne. Saboda haka fusuq nan fasiki ne da nassin Qur'ani. Ya zama fasiki da nassin Qur'ani ba da bakin Muhammad Awwal Zaki ba. Nassin Qur'ani abin da ya faɗa fasikanci ne. Saboda haka da'awarsa da'awa ce al-fasiqa ghaira sahih. Wannan shine abin da Qur'ani ya faɗa. Saboda haka sun tabbatar da cewa fasiki ba a karɓar maganarsa. Ibn Malik ya faɗa cikin Zadul Ayn واختاره كثير من المتأخرين وجزم به صاحب المجمع في متنه وهو قول أئمة الثلاثة أيضا. وظاهر ما في التحرير أنه لا يحل استفتاء اتفاقا. Duk wanda yake da wannan ba bai halatta ba ya ba da fatawa ittifaqan, malamai su ittifaqi kan wannan. Saboda haka Muhammad Abdul Wahab bai halatta a karɓi fatawansa ba a duniyar musulunci gaba ɗaya. Sannan akwai littafi mai suna Al-Furuq na Al-Qarafi, ya ce qala Malik, Imam Malik ya ce la yanbaghi lil alim, bai halatta ba ga malami an yafti hatta yara nasu ahlan lil fatawa.
Na'am.
Bai halatta mutum yayi fatawa a duniya ba, ya ba da fatawa sai mutane hatta yarahun nasu, har sai mutane sun gan shi ahlan lil fatawa, ya kai matsayin da zai yi fatawa din.
Na'am.
Wa yara huwa nafsuhu ahlan zalika, kuma shi ma ya ga ya kai matsayin da ya kamata ya fatawa a cikin musulunci. Saboda haka mutumin da bai san fiqh ba, bai san hadisin manzon sallallahu bai da ijaza a kai, ya kamata ya fatawa Malam Ibrahim? Suwaye ne suka ba shi shaidan cewa shi ya kai matsayin da ya fatawa a cikin malamai?
Gaskiya bai kamata ba.
Don a nan Imam Malik abin da ke nufi da nasu ɗin nan a nan min ulama, ba annas am ba, a'a malamai ake magana.
Gaskiya ne.
Sai malamai da suka kai sun san ma'aunin mutum ya kai matsayin yayi fatawa, ya zama mufti, ya zama al-mufti, ya zama mufti ko al-fatawa al-mutawafi, mai yin fatawa kai afwan ba al-mutawafi ba, sannan yayi fatawa, sannan shi kansa ya kai matsayin munzalin yayi fatawa nan. Saboda haka ma wadan Abdullah bai kamata ka maganarsa ba ko kwada, amma ka san shi ka masa wannan tauhidin menene na usulul salasa nan na kitabut tauhid, na littafin kitabut tauhid mai Allah rabbu ilahu asma'u was sifatu,
Na gane, na gane.
tauhidul uluhiyya rububiyya asma'u was sifat, ka san shi ya kawo shi. To bai kai matsayin da ya kawo irin wannan ba balantana a hakkin Allah tabaraka ta'ala. Ya raba Allah uku, saboda a kusan raba Allah uku ne, saboda an raba ilimin Allah da Allah, sannan an raba rububiyan Allah da uluhiyan Allah da siffan Allah, duk arabe suke. Watan Allah yana zaune a al'arshi can yayi aiki ya gaji, sai kuma gashi iliminsa shi kuma yana nan yana yawo a Kano, Jos, Abuja, Nigeria, America, Senegal, Saudiya, ko ina yana yawo. Subhanallah.
Akramakallah.
Inna lillahi.
Akramakallah.
Saboda abin da abin zai baki na saboda su ce Allah yana al'arshi ne.
To ba.
Wallazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma stawa 'ala al-arsh. Watan Allah tabaraka shine halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai fi sittati ayamin cikin kwana uku, thumma stawa 'ala al-arsh. A fassarar sa ba. Sannan ya koma ya bararraje ya zauna a al'arshi.
To wayyazu billah.
To kaga wato aiki ya gaji sai ya koma al'arshi ya zauna mishi. Ya saboda halittar sama da ƙasa ya gaji da Allah.
Wayyazu
Subhanallah. Ta'ala Allahu an zalika ulwan kabira.
ruwan kabira.
Saboda haka dan Abdul Wahab bai kai matsayin da zai yi ba da fitawa ba a duniyar musulunci a ilmance ba a jahilance ba.
Na'am akram.
Duk mutum da zai ce ya isa ya warware, ya isa ya ba da fitawa a shari'a a karɓa, to ya warware dukkan wa'innan malaman abin da suka aje na muqam na maratib almizan lil mufti, sai sun warware su tukunna kafin su gina nasu akai. Wannan kawai shine ka'ida na farko.
Na'am.
Gaskiya ne.
Sannan akwai wannan ya faɗa a sifili na biyu, shafi na 110 daidai, ma a hamishi, tare da hamishin sa Tahzibul Furuq bitasarruf, yana cewa yuridu zuhuru ahliyatihi inda ulama wa thubutiha. Ana son a fitar da ahaliyan, ma'ana mai fatawa din ya kai a matsayin yayi fatawa, huwa ahlul lidhalik inda ulama, a gurin malamai, wa thubutiha, kuma fatawan ta tabbata. Wa hadhihi al-ma'ani, wayannan ma'anona, waradatun fi amatil kutub al-fuqaha al-mazahib, wanda an kawo su a cikin dukkan littattafan fiqhu na malaman masaba. Takhruja min tasri fil fatawa. Wa fi hadha qala Ibn Qayyim. To ga wanda za mu kawo, Ibn Qayyim al-Jawzi, almajiri Ibn Taymiyya, wanda Ibn Qayyim yana daga cikin waɗanda Muhammad dan Abdullah ya tasirantu da su. Ya fi karɓan maganan Ibn Qayyim da Ibn Taymiyya akan hadisin manzon Allah. Ya fi yadda da maganan Ibn Qayyim da Ibn Taymiyya akan maganan dukkan wani malami tun daga kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi, tun daga kan ƙaramin tabi'i, ƙaramin tabi'u tabi'ina, har zuwa kan Sayyidina Rasul sallama, sahabbai, kan tabi'u tabi'ina, kai kan su malaman mazahib ba tukuna, salafus salih. Saboda malamai suna cewa in an ce salafus salih, kamar wasu daga cikin malaman Misra suka ce in an ce salafus salih su ne al-a'immatul arba ɗin nan.
Na'am.
A fiqihance kenan, duk da su dai ba mabota fiqihun ba ne da sauransu. Akwai littafi a fiqhul wadiha, mai fiqhul wadiha ya kawo wannan matsalan a sifili na farko, ba Misri ne, Dr. Bakari Muhammad Ismail Al-Misri.
Na'am.
Ya kawo wannan matsala. To Ibn Qayyim ya ce a cikin littafinsa Alamul Al-Muwaqqi'in, ya ce kana salaf min as-sahaba wat tabi'in, ya ce salaf da sahabbai da tabi'ai ya qarahu
Na'am.
Ya karahu at-tasri fil fatawa, suna karhanta gaggawan yin fatawa. Sannan kowane wa yu'addi kullu wahidin minhum an yakfihi iyaha ghayru, fa iza ra'a annaha qad ta'inat alayhi badal al-ijtihadihi fi ma'rifati hukmiha min al-kitabi wa sunnah aw qawl al-khulafa'i ar-rashidin thumma afta. Kaga ma'auni na fatawa inji Ibn Qayyim al-Jawziya, wanda a wahabiyanci gaba ɗaya tun daga Ibn Taymiyyah ba su da faqih fi malam al-faqih, masanin fiqh kamar sa, saboda ya fi kawo matsalolin fiqh, yana kawo masail na fiqh da yawa shi Ibn Qayyim, kuma shine kusan sakataren Ibn Taymiyyah.
Eh, an ce mabiyinsa.
Yace sharadi na fatawa tun daga kan salafu salih, sahabbai da tabi'ai, cewa mutum ba zai yi fatawa ba sai abu ya ayyana masa, sannan ya bazzala ijtihadinsa a sanin hukuncin Qur'ani da sunnan manzan Allah da kuma maganar khulafa'ur rashidin, sa'an nan ya ba da fatawa. Amma in bai ga haka ba, to ba zai magana saɓanin wa'innan abubuwa guda uku: Qur'ani, hadisin manzan Allah sallallahu alaihi, menene sahabbai khulafa'ur rashidin suka faɗa, sannan ya ba da fatawa a duniya baki ɗaya. In ka duba sifili na farko, shafi na 200, ai shafi na 28, ɗaba'a na Idaratu Taba'ati Almunira kai. Sannan ya a cikin ka duba Kashful Qana ala Fannin Ifta na Imam al-Bahuti al-Hanbali, sifili na shida, shafi na 240 daidai, da wasu abubuwan da aka rataya dai na fatawa a kan ta'allaq bil fatawa, wanda ya kawo su da yawa a ciki. Yake cewa hukuncin fatawa, ka nemi wannan littafin zaka ji su masu yawa daga ciki.
Na'am.
Sannan kuma akwai a Al-Majmu' na Imam Nawawi shi ma ya kawo hukuncin ifta, ya ce taqadu nususan, yana da buƙatuwar nusus. Imam Nawawi ya kawo a cikin Al-Majmu' sifili na farko shafi na 27, da malamai dai da yawa wanda za mu kusan takaitu da su, su ne kusan na ƙarshe-ƙarshe wanda nake so mu kawo, sai mu auna Muhammad dan Abdul Wahab. Duk da har yanzu muna kan mizanin auna shi ne, ya kamata yi fatawa a ka'idan shari'a ko kuma bai kamata ba. Za mu kawo wasu daga cikin malamai, malaman mazahib, duk da ba su yarda da su ba, amma kuma ba iya suke su iya su muke wa karatu ba, duniya muke wa karatu, saboda wai halaka man halaka an bayyana cewa haya man hayya an bayyana.
Na'am.
A fikihun Malikiya, Ibn Rushd ya faɗa yana cewa sifatul mufti, siffan wanda ya kamata ya ba da fatawa, ya ce innal jama'ata allati tansibu ila al-ulum wa tatamayyiz an jumlatil awam bil hifzi wal fahmi thalatha tawaif. Yace Ibn Rushd, Allah ya kara masa, ya ce mu siffa na mutumin da ya kamata ya ba da fatawa a duniya shi ne mutumin da yake da munasaba da ilmoma, wanda kuma zai iya rarrabe al-jumlatul awam a haddace da kiyayewa da fahimta. Yace akwai abubuwa guda uku.
Na'am.
Yace ya kasu gida uku. Yace na farko, wasu ɗa'ifa, wasu daga cikin ɗa'ifa sun tafi akan cewa ya zama na duk wanda zai yi fatawa ya zama na taƙalidi da mashaba, kar ya zama na bayi da taklidi da wata masaba da zai kafa dalili da shi.
Na'am. Na'am.
Yace al'ula ta'ifatun taba'at madhhab al-malik, ɗa'ifa da suke masab Malikiya taqlidan bi ghairi dalilin, suna taqlidi ba tare da dalili ba. Yace fa hafiztu, na kiyaye mujarradin aqwalihi, mujarradin maganganunsa, wa aqwali ashabihi, da kuma maganganun almajiran sahabbansa, fi masail al-fiqh, a cikin masail na fiqh, duna tafaqahu fihi lita'arrid ala sahiha wa ba'di an saqimiha. Yace wannan suka na farko ko abin nan a da'ifa na farko kenan, wasu suna tafiya akan wannan, wanda bai taklid da mashaba ba kuma bai rataye da mashaban ba, amma zai kafa dalili da mashaban. Yace abu na biyu, mutumin da yake bin mashaba,
Mhm.
ya ce lima bana laha min sihhatil usul allati alaiha wa hafaza aqwali imamihi wa aqwali ashabihi fi masail al-fiqh wa faqahat ma'aniha wa alimat sahiha wa saqimiha, ولكنها لم تبلغ درجة المعرفة للقياس الفروع على الأصول. Wannan na biyu kenan. Yace na uku, athalis, na uku, mutumin da yake, na biyu kai afwan, mutumin da yake bin mashaba, ya san mashaban, ya san ingancin mashaban, yana bin kuma usul na wannan mashaban, ya kiyaye maganganun shugaban wannan mashaba din da maganganun malaman, a ma'ana sahabban wannan malamin mashaba din a gurin fiqhu, ya san ma'anansa a ingance, a sahihance, da rauninsa da kuma rashin rauninsa, abin da zai kafa dalili da shi. Kuma ya san kiyasi da zai kiyasi a furu da kuma a usul.
Na'am.
Wannan su ne na biyu.
Na'am.
Na uku shine athalis asalis Ta'ifatun taba'at al-madhhab lima inkashafa laha sihhat usulihi likawniha alimatun bi ahkam al-Qur'ani was sunnah arifan bin nasikh wal mansukh wal mufsil wal mujmal wal am wal khas wal mutlaq wal muqayyid jami'at al-aqwal al-ulama min as-sahabati wat tabi'in wal fuqaha al-amsar حافظ لما كان موضع و لما كان موضع وما جرى فيه الخلاف. Yace wannan na uku, mutumin da yake bin mazhaba yana da kash akan ingancin usul na wannan mazhaba din, kasancewansa ma masani ne akan hukuncinsa, kuma ya san Qur'ani, ya san sunna, ya san nasikh wal mansukh, ya san ma'ana ayar da ta goge aya da aka shafe ta da kuma wanda ta shafe aya, sannan ya san mufsil, ya san mujmal, abin da aka rarrabe da abin da aka hada da am da khas gaba ɗaya, ya hada da mutlaq da muqayyad, ma'ana hukunci sakakke da muqayyadi duka. Jami'atul lil ulum lil aqwal al ulama min as-sahaba, wanda ya hada dukkan maganganu na malamai daga sahabbai da tabi'ai da fuqaha'ul amsar da malaman fiqh na wannan zamanin nasa da wanda suka wuce. Hafizatu ya kiyaye lima kana mawdi'un a wafa, ya zama ya kiyaye dukkan mawdu na da zai muwafaqa da abin da yake faɗa da abin da ke gudana fil khilaf, a kuma cikin khilafa. To a nan shine zai tabbatar maka waye ne kamata a karɓi maganarsa. Ce walar juzul alfatawa li da'ifatil ula, ya ce da'ifa na farko ba a karɓi fatawansu ba, su shine da'ifan Muhammad bin Abdul Wahab, bai da masaba, bai da wanda ya rataye da shi,
Ɗaya.
babu wanda yake bi, bai da malami, bai da wanda ya shaidan cewa shi malamin fiqihu ne ko malamin hadisi, bai da shi. Yace la tajuzu, ya ce wala tajuzu fatawa li ta'ifatil ula. Yace wa in kana laha amalan bima alimat, in ta yi aiki da abin da ta sani, ko da ka ta aiki da shi, bai halatta ka karɓi fatawarsu. Saboda haka fatawan ibn shi Muhammad Abdullah bai kwata kwata bai inganta a karɓe shi.
Gaskiya ne.
Yace wali da'ifatu thaniya, da'ifa na biyu. Kana ji na? Bana jin ka, bana jin ka.
Saboda na ji yanzu.
Assalamu alaikum.
A ji na?
Kana ji na?
Ba ka ji na?
Kana ji na? Ni bana ji. Okay, to ba ni bana jin ka, amma ta kana ji na shikenan. Da'ifa na biyu ya ce walithaniya an tafti bima alimat, yayi fatawa akan abin da ya sani, sahihan, ingantacce, min qaulil Imam al-madhhab, yayi fatawa da maganan limamin wannan mazhaba din. Ma'ana yanzu ina ce mahaifinsa ba hambale ne, to ya kamata in zai fatawa sai ya bi fatawan hambaliya, tunda mahaifinsa ya taqlidi da hambaliya ne. Kaga mahaifinsa alƙali ne a mazhaban Hanabila, saboda haka mahaifinsa yana fatawa a mazhaban Hanabila, ya kai matsayin da zai fatawa, amma da abin da Imam Abu Hanifa ya Imam Ahmad ibn Hanbal ya faɗa da shi zai faɗa, ba mujarradin kiyasinsa shi kansa ba. Ɗaifa na biyu kenan.
Okay.
Wa gairihi min al-fuqaha, da wani wannan shugaban wannan masaba daga cikin malaman fiqhun wannan masaba. Can koma ɗaifa na biyu da muka faɗa wanda Ibn Rushd ya kawo a cikin gar Malikiya suka tafi. Saboda haka wannan shine ya ce amma ɗa'ifatu thalitha, ya ce amma ɗa'ifa na uku, ma'ana ɓangare na uku, malamai na uku, ya ce fa fi ya ce fa hiya ahlul lil fatawa umuman. Yace ɗaifa na uku kaga ya san qiyasi, ya san mujmal, ya san mufsal, ya san muqayyad, ya san khas, ya san am, ya san dukkan komai, ya san nasikh wal mansukh, ya san kitabu was sunna, ko Ya san aya na Qur'ani nasikha, ya san mansukh, ya san mutlaqa, muqayyada da kuma ayar ta zamana mustamirra ce ila yawmil qiyamah, duka ya san su. Saboda haka wannan zai iya yin qiyasi, ya iya yin fatawa. Huwa ahlu zalika. Saboda haka wannan a ɓangaren Malikiya gaba ɗaya baya daga cikin wanda su fitawa a duniya gaba ɗaya. Malaman Shafi'i, fiqh Shafi, a fiqhun malaman Shafi'a suka ce annal muftin qismani, mustaqil wa ghairi mustaqil. Suka ce su malami mai fatawa sun kasu kashi biyu, akwai mustaqil ba da okay
Minti ɗaya. Ina zuwa minti ɗaya. Iya.
ba na jinka, ba na jinka.
Ba na sa iya fis. Ci gaba.
Malaman Shafi'iyya suka ce mufti ya kasu kashi biyu, akwai mustaqil, akwai kuma ghairu mustaqil. Yace qismul awwal,
Yawa.
Asmi na farko al-mufti mustaqil wa shurudu ma'rifatu adillati al-ahkam ash-shar'iyya min al-kitabi was sunnah.
Ana ji na?
Yace mufti wanda saninsa, hukuncinsa ya zo a cikin Qur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi, a Qur'ani da hadisi da kuma ijma, ya zo a cikin ijma'i wal qiyas, da cikin qiyasi.
Ana ji na?
Wa ma yashtaratu fi hadha al-adilla wujuhan la dilalataha wa istinbat al-ahkam minha ala ma huwa mufsil fi ilm al-usul al-fiqh. Kaji dai maganan duka dai maganan ya zama mutum zai fitawa ya zama ya san ulumul fiqh, ya san ma ya san ilimin fiqh, ya san Qur'ani, hadisin Annabi sallallahu alaihi wanda kowanne duka ya game, ya san ya zai iya istinbati, ya san hukuncin istinbadi da hukunci na mufsil fi ilmin usul al-fiqh, a cikin ilimin usul na fiqh, da kuma sharadin kiyaye masail al-fiqh wa ishtirat al-hifz al-masail al-fiqh, inma huwa al-mufti allazi yata'adda bihi fard al-kifaya. Wannan wanda ya san duka wa'annan abubuwa to shine mufti wanda ya zama zai tsaya a matsayin fardul kifaya, fatawa ya zama fardul kifaya a kansa. Wala yashradu hadha fi mustaqil mujtahid. A cikin mustaqil akwai al-mufti mustaqil, wannan ba a sharɗanta masa duka wa'annan abubuwa ba a cikin fatawa a ɓangaren Shafi'iyya.
Na'am. Kana ji na, akramakallah?
Masha Allah. Eh, yanzu ina jin ka da kyau.
To alhamdulillah.
Yace abu na biyu shine al-mufti ghayr mustaqil. Akwai mufti wanda ba mustaqil ba ne, wa muntasibun li ahad al-madahib, shine wanda yake da intisabi, yake tare da mashaba, taqunu fatawahu naqlan li qawli Imam al-mashhab, ya zama fatawansa yana nakaltowa ne da maganan limamin jagoran wannan mashaba din, aw ahadu ashabihi, ko ɗaya daga cikin sahabban wannan malamin mashaba din, al-mujtahidin, da wanda yake daga cikin mujtahidai, shi ma ya kai matsayin wa ya ta'adda bihi fardul kifaya, walahu an yafta bima la nassa fihi li Imam takhrijan ala usulihi idza tawafarat fihi shurut at-takhrij.
Na'am.
Wannan
Na'am.
shine ka'ida na biyu a cikin mazhaban Shafi'iyya. Yace wa jumlatiha, inji Imam Nawawi, ya ce jumlansa alima bil fiqh al madahib wa usuli, ya zama ya san fiqhun ilimin mashaban da yake kai, da usul na wannan mashaba din, da kuma al adilla tafsilan, ya san dalilai wanda suka zama tafsili ne, wa wujuhul qiyasi, kuma ya san hanyoyi na qiyasi. Amma man yahfaz al masail al fiqh al mazhab, amma wanda ya kiyaye mas'alolin fiqhun mashaba kawai, duna Duna basrin min adillati wal qiyas, ba tare da yana da basira akan dalilai da kiyasi ba, fa zala tajuzu lahu fatawa, wannan bai halatta ba yayi fatawa illa bima yajiduhu manqulan an imamin wa tafri'atil mujtahidin fil mas'al. Bai halatta ba yayi fatawa, ko kuma bai halatta ba kusa yayi fatawa sai dai ya nakalto maganan malamin wannan masaba, ma'ana imamin wannan masaba din, ko kuma tafri'atil mujtahidin, ko kuma furu rassan mujtahidai na wannan masaba din, a littafan cikin malaman wannan masaba din ya ɗauka yayi magana a kansa.
Na'am.
Wannan shine abin da malamai suka ce. Sannan masaban Hanabila a gurguje, lokaci ya tafi, ya kamata an kusa buɗe namban waya ko?
Akwai bidiyon ka guda ɗaya fa, akramakallah.
Masaban Eh, ba damuwa, na san da shi. Da shi nake so rufe.
Na'am.
Khatma ake so ai da shi, Maulana. Wa fi fiqh al-mazahib mazhab al-Imam Ahmad bin Hanbal.
Akwai bidiyon ka guda ɗaya akramakallah.
Na'am.
Eh, nace dama tunani nake, nace ana saba ka manta da shi ba.
Na'am. Mazhaban Imam Ahmad bin Hanbali ba kuma Maulana. Mazhaban Imam Ahmad bin Hanbali wanda ya kamata shi ya bi saboda mahaifinsa shi yake kai.
Na'am.
Kuma fiqihunsa ya fara karantawa ya gudu bai karasa ba.
Ya yi gudun makaranta kenan.
Eh, ya gudu a makarantar, ya gudu ya bala dan shakara karatun a can ya bari. Akwai Raudun Nazir wa Usulul Fiqh na Ibn Qudama al-Maqdisi, ya faɗa cewa anal mujtahid azzan li hukm la yaqridu ghairi.
Na'am.
Yace mujtahid mai zato da hukunci la yaqlidu ghairi, ba zai wani bare yi taqlidi da shi ba. Wa anna al-am al-mahad yaqlidu ghairuhu, amma wanda ya game duka mujtahid am ba zan ba, ba zanni ba, to ya taro taqlidin waninsa. Wa anna man tawafarat ladayhi ahliyatul ijtihad walakinahu lam yajtahid mukhtalifun fi. Yace malamai sun saɓani akan wanda ya zama ahalin ijtihadi ne amma sai dai baya yin ijtihadi, to an yi khilafa a kansa. Wa zar annahu la yaqlid, yake to abin da ya bayyana shine ba za la yaqlidu, ba zai yi taqlidi ba.
Mhm.
Wal haqu bihi min al mujtahidin, za a sanya shi daga cikin mujtahidai bil fi'l, da aiki. Wala mai zannin hukum, amma ba a zaton hukunci a kansa saboda bujirowan al'adilla ko kuma wani wannan. Yace amma mutamakkin fi ba'd al-ahkam duna al-ba'd fa ashbahu annahu yaqlidu li'annahu am min wajhin, wa yahtamilu annahu la yaqlidu li'annahu mujtahid min wajhin. Sai kawo abin da Ibn Qayyim ya faɗa a cikin Ilamil Muwaqqi'in wanda yana da tsayi. So a nan da duka abin da muka tattaro, Malam Ibrahim, da Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya, da har ma masaban Hanafiya da masaban Ibn Taymiyyah din, shine masaban abin da Ibn Qayyim ya faɗa cikin Ilamil Muwaqqi'in, Alamil Muwaqqi'in da Ibn Qayyim al-Jawziyya.
Na'am. Mm.
Duka wannan tabbatar da cewa Ibn Abdul Wahhab bai halatta yayi fatawa a duniya ba saboda bai da karatun da zai yi magana a kansa a duniyar musulunci gaba ɗaya. Akwai a Dr. Al-Walid ibn Saleh
Mhm.
ya kawo maganganun malamai akan Muhammad bin Abdul Wahhab, ya ce aqwalu ba'd al-ulama fi Muhammad bin Abdul Wahhab mu'assis al-fiqh al-wahabiyya al-manqul. Na farko malamin da ya kawo na farko ya ce urduhu abu durdihi, ya ce urduhu abuhu min baladihi ba'da an lahaza alaihi ta'ammadahu Lamzi Rasulullahi sallallahu alaihi limazzi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi ibaratin tanqisu min qadrihi sallallahu alaihi wasallam.
Mhm.
Farkon abin da ya fara nesa tashi da mahaifinsa, shi Muhammad dan Abdul Wahab, taɓa jinabin manzon Allah, shiga magana akan darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan shine zamu zo kai insha Allah tabaraka ta'ala in muna raye a sati mai zuwa, inda malamai suka casa shi. Da ƙarshe ma malamai suka ce jahili ne, kusan ma ya fita a musulunci, shi ma kafiri ne. Akwai malami sama da malamai 20, amma shi wannan malami ya kawo a cikin littafinsa a malamai 12, wanda mu kuma za mu ƙara a cikinsu, wanda za mu kawo reference a kai. Ya nisanci mahaifinsa saboda wannan mahaifin ya kore shi da gidansa.
Sai ka ce Albani?
Eh, ai duka haka suke, ai dukansu haka suke. Baka ji abin da Bello ya buɗa zai faɗa maka ba? Ya bar gidan baban shi, sun bar gidan iyayensa, ya ce duk wanda awari na sai da ya bar gidan ubanai. Ko ba haka yi wannan su ba?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka yan Izala da Wahabiyawa, Mala Ibrahim, dukkansu sun yi rikici da iyayensu, sun kafirta musulmai. Dan Abdulwahab ya ce kowa kafiri ne in dai ba shi bane. Ibn Taymiyyah haka, Ibn Qayyim suka zo suka biyo kai, wanda shine sakataren Ibn Taymiyyah din, su Albani Bature, su Bin Basu suka gangaro suka yi ta abubuwansu har ya zo kansu gungumen Kaduna, shi ma ya zo ya abinsa a Najeriya, ya yi maganganu da sauran duka 'yan Izala wanda sun kafirta musulmi gaba ɗaya. Duk wanda ba tare da su kafiri ne, kar a ci yankan wane, kar a ci yankan mutum, kar a bi shi sallah, a raba masallaci, a raba makabarta, duk Izala ta kawo wannan. Wannan shine daidai da abin da Allah ya faɗa a Qur'ani. Allah ya faɗa wa tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu.
Tafarraqu.
Ko ba haka Allah ya faɗa a Qur'ani ba? Saboda wannan shine aikin da suka yi. Yanzu insha Allah abin da zamu shiga, abin mai malamai suka ce a kansa, banda wa'annan kaga a duniya da duk wanda yake son fatawa a duniya ya karɓa a matsayin san in dai musulmi ne, ya karɓa a musulunci ba a ra'ayance ba, ya karɓa, to bai kamata ya karɓa a gurin Muhammad dan Abdul Wahab ba da wa'annan nasoshin Qur'ani da hadisan manzo Allah sallama. Bai cika sharaɗi na malanta ba, sannan bai cika sharaɗi na ɗalibi ba, bai cika sharaɗi na fat mufti ba, bai cika sharaɗi na ba da fitawa a duniyar musulunci ba. Ba daga baki na ba, ba a Jos muka kirkira muka yi ba, kamar da ku suka kirkira ƙungiyar Izala a Jos, ba a Jos muka kirkira muka yi ba, a'a, malaman duniya ne suka tabbatar da wannan. Wannan shine abin da za mu tsaya a kai. Malam Ibrahim, samu bidiyo na ƙarshe, za ga bidiyo number 2 wanda ya tabbatar da abin da na faɗa, Izala sun raba kan musulmi gaba ɗaya. Malam Ibrahim, sai kuma a sa namban waya.
Na'am, akramakallahu.
Zai ce wai raba kan musulmi, kai ka ji ɗan Izala irin shi ɗan iska, wai shine wai zai ce wai raba kan musulmi, raba kan musulmi. Kai yanzu ɗan Izala yana da mutunci zai ce wani na raba kan musulmi? Suwa suka fara zuwa a Najeriya nan suka ce ka abuwana, ka abuwana, ka abuwana, ka abuwana, a raba masallaci, a raba makabarta?
Malam Ibrahim, ƙaran yayi ƙasa da yawa, ba a ji.
Ma'ana ana kallon mu cewa ba mu san an yi wannan tarihin ba yanzu.
Ƙaran ba a ji gaskiya. Ƙaran yayi ƙasa da yawa, ba a ji. Ya kamata a samu, ina ganin ya kamata a samu MP insha Allah saboda wannan. Ƙaran yayi ƙasa, ba a ji.
Zai ce wai raba kan musulmi, kai ka ji ɗan Izala irin shi ɗan iska, wai shine wai zai ce wai raba kan musulmi, raba kan musulmi. Kai yanzu ɗan Izala yana da mutunci zai ce wani na raba kan musulmi? Suwa suka fara zuwa a Najeriya nan suka ce ka abuwana, ka abuwana, ka abuwana, ka abuwana, a raba masallaci, a raba makabarta? Ma'ana ana kallon mu cewa ba mu san an yi wannan tarihin ba yanzu.
So Malam Ibrahim, kana ji na yanzu? Assalamu alaikum. Ba a jin ka. Amma dalilin da yasa na sa wannan kaset ɗin shine saboda yanzu wasu za su ce, kana ji na yanzu? Ana ƙoƙarin haɗa kan musulmi, mu za mu zo muna irin wannan karatu, za mu raba kan musulmi, mutane ne, ya kamata a haɗa kai ne, kaza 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 kaza. Amma Malam Ibrahim, ka san yanzu wata 3 baya zuwa yanzu, zuwa wasu watannin da suka rage, ka san ɗan izala, duk malamin izala shahararre ba zai fito ya kafa yadda riƙa ba. Ka san me yasa?
A'a, akramakallah, sai an faɗa.
Saboda siyasa yana zuwa, siyasa. Za a nemi kuɗi da mutane. Ai a haɗa kai yanzu arewacin Najeriya ya kamata a yi me, a yi me, ƙarya ne wallahi, kuɗi za su nema da billahi lazi la ilaha illa huwa, kuɗi za su nema da. Yanzu a kawo mun ƙasar ɗin malamin izala tun daga kan Balalau, Kabiru Gombe, Dr.
To akramakallah, su ne ba.
Jalo Jalingo, Malam Sani Yahaya, Yusuf, Malam Yusuf Sambo Rigachikun, Utillin, a har haɗo wa'annan, ka san su ne manya-manya a cikin su ko? Bangaren Izala 1 da Izala 2, a koma kan mu koma Kano. Professor Sani Rijiyar Lemu, Gadon Hasada kai, Gadon Kaya kai, sorry, da su manya-manyan da su Malam Abdulwahab, manya-manyan wanda suka ɗan manyanta, masu hankalin, masu faɗa a jidin, ba sa zagi.
Su
Yanzu zaka ji ba sa kamar yadda suke innar rudu, duk da dai sun san fiƙoƙi sun taso masu, ba su isa su motsa ba a yanzu saboda shehunan sun sake yara.
To amma akramakallah, to su ƴan to ai na su ƴan takara ne ne?
‘Yan takara ne kai. A manyan ‘yan takara ne ai su. Watan takaran da suke yi shine in gwamnati ta hau har to suna da jama'a, ai su ba suna kira zuwa ga musulunci ne kawai, musulmai kawai. Ai agent ne, ai agent ne na siyasa, ai na party, agent ne, ala agent ne.
Akramakallah. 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 To masu sauraro, ga lambar waya nan dai. Duk wanda zai kira malam dan tambaya ko gaisuwa ko wani ƙarin dai bayani, gashi nan. Amma WhatsApp only, WhatsApp kawai. WhatsApp kawai, kuma akan abin da malam ya yi magana a kansa kawai za mu tarkizi. Saboda haka muna da kamar minti 10 haka. Za mu ɗaga kira ko uku dai haka dai. Ya dai danganta dai, zuwa dai minti 10, minti 8 haka. Tunda yanzu na ga da rabin saura minti 8. Saboda haka duk wanda zai kira falyatafaddal mashkuran. Duk mai kira falyatafaddal, amma ya kira malam akan abin da ya tattauna. Yawwa, akan abin da malam ya yi magana akai kawai, ba ma son abin nan. Baffa Mujtaba ina idan ma mutum ya kira ma ba kan ya yi tambaya, zan katse shi ne. Kuma WhatsApp kawai, kada a kira ni a direct. In ma ka kira direct ma ba za ta shiga ba, na tuna ba ta shiga ba. Yawwa, WhatsApp only. Ga malam nan yana jira, duk wanda yake da wani abun faɗa akan abin da aka tattauna, falyatafaddal. To ga wannan, akramakallah.
Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Sayyidi, barka da warhaka.
Barka da haka. Ya suna, kuma daga ina ake kira?
Allah, muna magana da Ibrahim Muhammad daga nan Cote d'Ivoire a Gobir.
Okay, Ibrahim Muhammad daga Cote d'Ivoire. Malam yana jin ka. Malam yana jin ka. Malam yana jin ka, Malam Ibrahim. Ba a ji.
Network ɗin nasu yana fluctuating.
Wai ko kai ma ɗan Bauchi ne maso
Wani ne kaga ya rubuta ni ma ɗan Bauchi ne ko?
A ina ya yi shi magana? Malam Ibrahim, inda kake babu network, ina ga ka sake bugowa.
Ko ya sake bugowa?
Eh, ko ya sake bugowa ba. Ko ikon Allah, har sau biyu ya kira ma a shi. Duk mai kira. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Barka da warhaka.
Barka dai. Suna, daga ina kuma ake kira?
Sunana Alhassan Isa.
Alhassan Isa daga ina?
Ina kiran ku daga jihar Gombe.
To barka da zuwa. Malam yana sauraron ka. Gaisuwa ko tambaya ko ƙarin wani haske.
To gaskiya kusan wato na ɗan yi mamaki abubuwan da malam ya faɗa, wato kusan hasashenmu ya zo kusan ɗaya da shi. Wannan fatan alkhairi ne a gare shi. Domin har ga Allah mutanen nan idan ka ga suna ɗan maka magana mai daɗi, to muddin ka tabbatar wani abu ne suke so a gare ka kuma cutan ka za su yi. Mu nan ƙananu ma wanda muke tare da su kenan. In zai zo ko da wani abu ne wanda zai gaya maka, in dai mai daɗi ne, to ka tabbatar kawai yana ga wani abu ne wanda zai ɗan mora a gunka ko zai roƙe ka hakan nan dai wanda zai ɗan cutar da kai. Amma in dai ba wannan ba, wallahi ma'amala mai kyau wani baya fatan ne da kai, kuma a wajensa dai kai kawai ya ɗauke ka ba mutum ba, kawai kamar wani dan laruri ne ma yake zaune da kai. To gaskiya kusan abubuwan da ni na ji ya faɗa, wallahi sai na ga yayi daidai da abubuwan da mu yake faruwa a ta nan wuraren mu.
Na'am.
Don haka muna dai yi wa malam fatan alkhairi, Allah saka da alkhairi, kuma irin wayannan abubuwan a gaba da an karar da mutanen mu su san irin mu'amalan da za su yi da wayannan mutanen yan uwanmu.
To madalla madalla.
Assalamu alaikum.
Ya tashi ne.
To akramakallah, kaji ba tambaya ba ce ba comment ne akan abin da aka faɗa cewa shi ma shaida ne gashi wa'inda yake tare da su dai na garin su haka
Can garin su gaskiya ne.
Ai an ji akramakallah, an ji bayanan shi.
Haka ne, na ji shi. Allah ya saka, muna godiya.
Allah ya samu. To gashi saura mintin mu 4 insha Allah mu tafi offline. A kira WhatsApp kawai, wanda zai kira WhatsApp. In ma ka kira ni direct ba za ta shigo ba. To amma akramakallah, ko da ke ni gaskiya ba ni da ban fiye yawaita yin wani abokai haka ba. Akwai dai abokina guda ɗaya dai da muka taɓa haka tun na yarinta ne dai shi. Shi ne wanda daga baya ya shiga izala, da ya so ya ɗan daina wa mutane dai magana haka, ko in ce ma ya daina wa mutane magana. To amma dai ni dai ban gaskiya hakan bata faru tsakaninmu ba. Yawa ga wannan Malam Ibrahim ne da kenan. Assalamu alaikum. Malam Ibrahim, ka da kenan. Malam Ibrahim ba shi da network. Assalamu alaikum. Gashi dai ba network kawai take yi gaskiya, inda kake Malam Ibrahim babu network.
Network ɗin nasa
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Allah ya kyauta.
Ba network wallahi, sai dai ce ta reconnecting haka.
Na maka sai mu wadata nan kawai ba. Na'am.
Saura mintin mu 2 yanzu.
Insha Allah.
Duk wanda ya kira to 2 minutes. To, agar makalla ina ga ko za a yi amfani da minti biyun nan a yi mana hatima, a yi mana addu'a mu abun nan.
Na'am. Abinda mai ƙoƙarin wajjaha wa mutane shine Aqidan da Muhammad ibn Abdul Wahhab ya kawo wa mutane wa addinin musulunci, wannan ba aqidan musulunci ba ne, saboda duk wanda ya kamata yi magana a musulunci ya zama malami ne kuma halifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya gaya mana yadda ake da'awa. Bismillahir rahmanir rahim. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Inda jayayya za ka yi da mutane ma, za ana so ka yi ta kyautatawa, ba ta kafurtawa, bid'antarwa, mushrikantarwa, kisa, yaƙan mutane da sauransu, wanda shine aqidan Muhammad bin Abdul Wahhab wanda ya kawo, wanda muna ganin su yanzu a aikace suna iya kashe mutum ba wani abu ba ne a gurin su saboda ya saba da su. Wannan ba karantarwa manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina nabi al-hashimi dara ma qaza bale sadda udwana wa radda dalala. Manzon Allah sallallahu alaihi bai taba kai musu hari ba, ya kai musu farmaki, ya je ya kai musu hari ya kashe su haka ko a bale sadda udwana wa radda dalala. Manzon sallama na sadda zari'a ne kawai, an kawo ya tare, ya tare, ya tare sallallahu alaihi wa sallama, ya mayar musu abin su. So wannan shine ka'idan kira a musulunci. Amma duk abin da kaga yake yi ya saba da musulunci da musulmai gaba ɗaya, ijmalan, tafsilan wa ijmalan. Saboda haka wannan kiran da za mu yi kenan. Saboda haka lalle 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 a dawo kan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aje al'umma. Allah ya mana dacewa. Insha Allah za mu tashi a menene malamai suka ce a wannan littafi, a al-mawqi'ur rasmi li Dr. Al-Walid ibn Salih. Al-mawqi'ur rasmi, a nan za mu tashi insha Allah tabaraka ta'ala. A aqwalul ulama fi Muhammad bin Abdul Wahhab al-mu'assis al-fiqh al-wahabiyya. Ne malamai suka ce a kansa, dan kar abin da yasa shine wannan ba misire ne. Abin da yasa na kawo maganan, kar a ɗauka cewa ni ne na ƙirƙiri na haɗa abubuwa na da larabci ne, sai ce su littattafai ne kaza kaza da sauransu, in yi magana kawai akan Muhammad bin Abdul Wahhab saboda ya tare. Ba abin da ya tare mini, ni ba abin da ya shafe ni. Ina son kuɓutar da mutane ne akan wannan aqida fasida, saboda gaskiya kusan ba aqidan bautan Allah da Annabi Muhammad ne, aqida ne na rusa aqidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi da aqidan da Allah tabaraka ta'ala ya turo Annabi sallallahu alaihi da shi, saboda Allah ya ga mana inna dina inda la islam. To shi kuma ya kawo wani abu ghairi islam, kharij anil islam. Allah ya wadatar da mu, Allah ya biya wa kowa bukatansa, albarkar manzon Allah, farman Shehu Tijjani, farman Shehu Ibrahim, farman Shehu Alal Harazimi, farman Shehu Abdul Fatih, farman Shehu Muhammad Haris, kuma dukkan Shehu ɗariƙar Tijjaniya baki ɗaya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a Najeriya, ƙara mana kiyayewa, albarkar Shehu Tijjani da farman Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Kai da sarki zaki duka Allah ya ƙara muku lafiya da hazaka da ƙoƙari da kuke yi. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Jihadin da kuke yi. Fatiha salatul Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. ربنا إليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. فأقربك بك في كواكب كفاف وكتب من كان من كركي يقول كرك كرك في كركي حكم مشش لك لك وكما بك من كفي وكما جاءك وكما كان كما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق. سبحان الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah rabbil. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.